Malama Aisha daga Kano ta ce tana ciwon ciki zai kulle ta, bata gudawa, idan yayi sai ya tafi, bayan kwana ɗaya biyu sai ya dawo. To abin da yake ka irin wannan ciwon ciki ɗin da sanadiyar shi daga hanji ne. Hanjin mutum bututu ne wanda abinci yake tafiya daga tumbi ya tafi ya tafi tsawon shi. Mun yi maganin tumbi yakan yi amin hanji kamar dai na dabba aka yanka yana da tsawo sosai, zai iya watakila kaiwa daga bangon ɗaki zuwa ɗaya bangon ɗakin ko ma ya zagaye ɗakin saboda tsawonsa. To idan abinci tunda kamar bututu ne, yanda abinci ke motsi a cikinsa shine yana ɗan matsawa yana turawa gaba, abinci yana yin gaba, wanda Allah ya san dalilin da ya sa da kuma yanayin yadda yake haka ɗin, haka Allah ya kaddara shi. To idan ya zamana akwai wani abu da ya toshe ko suna da yawa, dan ɗaya daga cikinsu misali shine mutum na da tsutsan ciki, sukan hayayyafa sai su dunkule su zama kamar wani ɗan bol haka, ɗan dunkule sai su tare bututun hanjin. To idan ya zamana akwai irin wannan toshewan, hanji in ya zo zai zo da ƙarfi saboda yana ƙoƙarin ya buɗe wannan toshewan. To in ya tashi zuwa wannan zai zo da ciwon ciki mai tsanani. To idan ya zamana cewa ya samu nasara, an ɗan samu hanyar da abinci zai wuce, to sai ya lafa ya daina wannan yunƙurawar. Saboda haka dole akwai dai abin da yake toshe hanji, ko kuma akwai waɗansu halittu wanda su ma suna da ɗan bututu a cikinsu. Ɗaya a ciki shine hanyar da fitsari ke zuwa daga ƙoda ya gangaro ya shiga cikin fitsara, fitsari ya taru. Shi ma idan ya samu irin wannan toshewar bututun zai iya ba da wannan ciwon cikin mai tsanani. So ina ganin ita Malama Aisha, ƙoƙarin da za a yi a samu likita, a je a samu likita a masa bayani, kamar yadda nake ta cewa a ƙoƙari a samu likita da ya ƙware wanda zai yi haƙurin sauraron me yake damu mara lafiya, sannan ya fahimta, sannan sai a bincika a ga menene. Idan ya zama na cewa misali akwai abin da yake toshe hanji ne, akwai wanda sai an yi operation, akwai wanda magani za a ba da. Idan ma na hanyar fitsarin ne, shi ma akwai wanda sai an yi operation, akwai wanda magani za a ba da. Saboda haka a ƙoƙari a je a ga likita. Idan aka samu likita ya haƙuri ya saurara, sannan ita ma Malama Aisha ta yi haƙuri kamar yadda nake ta gaya mutane.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.